Ina muka dosa, ina muka dosa?
Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Ina Muka Dosa da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Ina Muka Dosa, kamar da kuka sani, shiri ne da hukumar gidan talabijin ta Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM sukan tsara darussan da ke da muhimmancin akan daidaita akalar bukatun al'umma da kuma gayyato mutane waɗanda za su yi bayani akan muradin da al'umma suke ganin zai bunƙasa ci gabansu. A wannan karo muna tare da babban darakta ne na hukumar bunƙasa fasahar zamani ta ƙasa, wato Kashifu Inuwa, wanda zai ɗauki lokacinsa gurin mana bayani dalla-dalla akan irin manufofin da hukumarsa take da a wurin bunƙasa rayuwar al'ummar Najeriya, musamman dalilan kafa wannan hukumar da kuma irin tasirin da za ta yi wurin kawo ci gaba ga tattalin arziki na Najeriya. Kashifu Inuwa, barka da zuwa wannan shiri.
To, Malam Faruk, na gode.
Me ya danganta ka a matsayin Kashifu da ayyuka da suka shafi fasahar zamani wanda ake kira a turanci wato ICT?
To, ni dai shugaban ƙasa ya yi appointing ɗina a matsayin shugaban wannan hukuma. So kafin appointing ɗina, na zama tun lokacin da na fara aiki na farko dai na karanta shi harkar computer science ne. Na zo na fara aiki a kamfaninnika da suke abubuwan fasahar zamani. Daga nan na samu kaina a babban banki na ƙasa, wanda a lokacin na zama ni ne nake musu, ni ne technology architect, wato wanda yake tsara abubuwan fasahar zamani na babban banki. So ana nan, lokacin da shugaban ƙasa ya naɗa minista na communications da digital economy na yanzu, wato Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, a matsayin babban darakta na wannan hukumar tamu ta bunƙasa fasahar zamani ta ƙasa, wato NITDA, sai ya ɗauko ni daga babban bankin ƙasa, Central Bank, a matsayin na zo na zama masa mai bashi taimako na musamman akan harkar fasahar zamani na wannan ma'aikata. So a lokacin, tun lokacin muka fitar da dai tsarurruka wanda za a bi a taimaka wa ƙasa a tabbatar ta samu moriya, musamman na tattalin arziki, daga wannan fasahar zamani na da yake faruwa. So daga nan, lokacin da shugaban ƙasa ya ga ƙoƙarin da shi mai girma minista yi, wato Dr. Isa Ibrahim Pantami, sai shugaban ƙasa ya ba shi matsayi na minista, aka ƙara masa matsayi. So lokacin da aka ƙara masa matsayi, sai ya yi recommending ɗina a gun shugaban ƙasa akan a naɗa ni na gaje shi saboda a ci gaba da ayyukan da ya faro kafin ya zama minista. So wannan dai shi ne abin nan ɗina da fasa da hukuma.
Don haka dai za a iya cewa ƙwarewarka da iliminka ya zo daidai da buƙatar da tsare-tsaren ayyukan wannan hukuma ta NITDA kenan a turanci.
To, ba zan ce ƙwarewa da ilimi ba, muna da shi gwargwado, kuma dai da mutum ayyuka da yi ba wannan irin shi shugaban ƙasa bisa recommendation da minista ya yi da kuma ayyukan da aka ga mun yi tun lokacin shi minista yana gun, shi ne yasa aka naɗa ni.
Eh, abin da nake nufi shine a ga ba a kawo likita mai kula da mutane ko dabbobi a bashi wannan aikin ba ko?
Eh, haka
dai. Haka ashe akwai alamar da cewa
Yawwa.
ana iya gudanar da aikin kenan.
Yes, akwai alamar wannan ka.
To, amma abin da masu sauraro za su yi ta tunani shine yanzu kamar duniyar gaba ɗaya ta koma akan tsare-tsare na fasahar sadarwa ta zamani. Kuma wannan ma'aikatar taka, nauyin da aka ɗora mata kenan na tabbatar da ƙasar ta hau turba daidai ba tare da an samu matsala ba Akan shiga tsare-tsare na zamani na ilimi na kwamfuta da kuma sadarwa ta zamani, wadda ita ce duniya gaba ɗaya ake dogara a kai. Har ma wasu suna cewar za ta iya zama hanyar da za ta kawo arziki da samar da ayyukan yi ga al'umma, ba ma na Najeriya ba, duniya baki da duk inda ke da irin wannan tsarin. Ana ganin sannu a hankali duniyar za ta karkato akan wannan fasaha ta zamani. Shin haka abun yake? Idan haka abun yake, me hukumar ka take yi gurin wato biyan waɗannan bukatun da gwamnati ya sa ta tsara hukumar?
So wannan abin da ka faɗa haka ne, Malam Umar. Kamar tun a shekara ta 2007 nake so in ce, rahoto a kan yanzu data ita ce the most valuable resources in the world.
Wato
ita data shine kamar abubuwan da ake amfani da shi wajen fasahar zamani, wannan bayanai da muke turawa ta hanyar fasahar zamani.
Ake yin shi.
E, data ita ce wannan bayanan. So sai suke cewa yanzu ita wannan bayanan ya fi komai muhimmanci a duniya, wato ya fi man fetur, saboda a lokacin da man fetur shine abin da ya fi komai daraja a duniya. So amma da fasahar zamani ta zo, sai ta canja wannan abin da yake nuna kenan. Yanzu ilimi da mutane suke da shi, suke amfani da shi ta hanyar fasahar zamani, ya fi komai kawowa kuɗi a kan wani ayyuka, abubuwan da za a ce ma'adanin ƙasa da sauransu. Idan ka duba yanzu a list na kamfaninnika da suka fi kowanne ƙarfin arziki a duniya, daga na ɗaya zuwa na 10 duka suna harkar fasahar zamani ne. In ka duba cikin guda 100n nan, sama da 50 suna harkar fasahar zamani, saboda ita harkar fasahar zamani yanzu ta taɓa komai, har mota da muke gani, wanda yawanci ta take amfani da man fetur, yanzu tana canjawa ta koma fasahar zamani. Saboda haka ga ƙasashe da yawa yanzu suna cewa zuwa lokaci kaza maybe motoci masu amfani da man fetur za su daina. So ita wannan hukuma tamu an kirkiro ta ne tun shekara 2001. A lokacin ne farkon sanda fasahar zamani ta fara yaɗuwa a duniya. So sai Najeriya muka ga ya kamata a ce an samu wata hukuma da za ta tallafa wa 'yan Najeriya su fahimci menene fasahar zamani, sannan su yi aiki da shi. A lokacin da aka kirkiro hukumar nan tamu ta NITDA, fasahar zamani tana taimaka tattalin arzikin Najeriya ne, abin da take taimaka bai kai kashi 0.5%, kashi 0 0.5, bai kai kashi 1 ba dai.
Ƙasa yake ne kusan ƙwarai da gaske.
Ƙwarai sosai, yes. Sannan mutane 'yan Najeriya wanda suke amfani da fasahar zamani a lokacin, su ma suna ƙasa sosai. Daga wasu information, bayanai da muka samu, ba su fi mutum 500,000 ba a Najeriya a lokacin suke amfani da wannan fasahar zamani. So amma daga lokacin zuwa yanzu, a shekara 20 da aka yi, sai gashi harkar fasahar zamani tana taimakawa tattalin arzikin Najeriya da sama da kashi 14. Kaga daga ƙasa da zero zuwa 14, in ka duba ya linka sama da 28 kenan. Sannan mutane 'yan Najeriya yanzu wanda suke amfani da fasahar zamani, idan ka ɗauki waya kawai, saboda wannan waya da muke riƙewa ita ma fasahar zamani ce, saboda na'ura ce mai ƙwaƙwalwa, wanda yawancin irin wayoyin da muke riƙewa yanzu, wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa ta fi ƙarfin na'urar da ta kai kumbo Apollo a duniyar wata. So amma yanzu ga ta aljihunmu. So yanzu 'yan Najeriya da suke amfani da waya sun fi sama da miliyan 100, amma da lokacin ba su fi 500,000 ba. Wanda suke amfani da sauran kamar su intanet da kafofin sadarwa na zamani, kusan sama da kashi 50 na 'yan Najeriya suna amfani da wannan na'ura ta intanet da su social media. So kaga mutane da yawa kenan suna amfani da fasahar zamani. So a lokacin da aka kirkiro hukumar, Akwai abin da ake kira da Nigerian National IT Policy, wani tsari da aka fitar wanda ake so hukumar ta gudanar da wannan tsari domin ya taimaka Najeriya ta shiga cikin jerin ƙasashen duniya da suke amfani da fasahar zamani. So wannan tsarin yawanci ya fi mai da hankali akan a wayar wa 'yan Najeriya kai su yi amfani da na'urorin fasahar zamani. So in ka duba a wannan, mun cimma abubuwan da ake so sosai, saboda yanzu mutanen da suke amfani da fasahar zamani suna da yawa, sannan abin da yake taimakawa wajen tattalin arziki shi ma yana da yawa. So duba da haka, lokacin da shugaban ƙasa ya zo a shekara ta 2015, in ka tuna, an shiga matsalar tattalin arziki saboda farashin man fetur ya faɗi warwas. So sai shugaban ƙasa ya zo da tsarin me za a yi a taimaka wa mutane su samu wasu hanyoyi da gwamnati ma ta samu wasu hanyoyi na shigowar kuɗi. Don haka aka zo da wannan tsarin da ake kira Economic Recovery and Growth Plan, wanda tsarin yana so a taimaka Najeriya ta fito daga wannan ƙangin tattalin arziki, sannan kuma a taimaka 'yan Najeriya kowa ya sami aikin yi wanda zai da kanshi, ba sai ka jira an ɗauke ka aiki ba, sannan ya amfani da fasahar zamani wajen taimaka tattalin arziki.
Ta wace hanya ayyukan hukumar ku wadda ke kula da bunƙasuwar fasahar zamani ta taimakawa tattalin arzikin Najeriya bisa ga irin wahalolin da yake fuskanta ko ya fuskanta a sanadiyar kariyar darajar man fetur a kasuwar duniya?
So shine nake baka, bayan shugaban ƙasa ya fitar da wannan tsarin, sai muka duba wannan tsarin, mu kuma sai muka fitar da tsari da hukumar mu za ta bi domin ta tabbatar 'yan Najeriya sun rungumi fasahar zamani wajen kawo ci gaban tattalin arziki. So tsarin da muka fitar yana da ginshiƙai guda bakwai, wanda kuma mun yi shi ne shi ma, in ka tuna, kwanan nan a shekara ta 2019 shugaban ƙasa ya canja sunan babbar ma'aikatarmu daga Ministry of Communications to Ministry of Communications and Digital Economy. Wato ya zama ba kawai wai sadarwa kawai ba, ya za mu yi amfani da sadarwa don mu bunƙasa tattalin arzikinmu. So ma'aikatarmu sai ta fitar da tsarurruka da zai taimaka wajen cimma wannan buri na digital economy. So tsarurruka yana da ginshiƙai guda bakwai wanda muke bi don mu tabbatar da haka. Na farko akwai abin da muke kira developmental regulation, saboda hukumar mu haƙƙi ɗaya daga cikin haƙƙunanmu da gwamnati da kuma a tsarin mulki ya ba mu shine me za mu fito da shi mu tabbatar yadda ake amfani da fasahar zamani, mai amfani da shi bai cutu ba, mai sayarwa ma bai cutu ba. Sannan me za mu yi mu bunƙasa kasuwancin.
Wato a yi tsari da ga ka'idar da kowa zai bi ko?
Kowa zai bi, yawwa. So kamar mun fitar da abin da muke kira NDPR, Nigerian Data Protection Regulation, saboda ita kanta fasahar zamani abubuwa ne da yake gudana na shi wannan data, bayanai kenan. So wannan tsari ne da zai taimaka 'yan ƙasa su san me ya kamata su sa da me bai kamata su sa ba a online. Sannan da muka fitar da shi, sai muka zo da wani innovation, wani sabon tsari na ba wai kawai a fitar da doka ba, ita dokar ta ya za ta taimaka tattalin arziki. Sai muka yi ba da lasinsi da masu gudanar da wannan abun, wanda mun bai kamfani sama da 72 lasins na su rinka taimaka mutane su bi wannan doka. Sannan su wa'annan ya kawo su, ya sa sun ebi mutane sama da 3,000 ayyuka. Sannan kusan duk shekara wannan kamfaninnikan suna samun riba har ta sama da naira biliyan 5.2. To kaga wannan ya taimaka tattalin arziki sosai. Sannan muna da wasu tsarurruka daban-daban da muke bi kuma na su ma wanda za su taimaka, kamar muna da Wani abu da muke yi na ya za a amfani da fasahar zamani wajen noma. Shi tsarin mun fitar da shi ne yanda za mu zo mu yi wa manoma, mutanen karkara, a musu horaswa na musamman yanda za su yi amfani da fasahar zamani su rinka bibiyan bayanai a tsakaninsu, sannan su rinka koya junansu me ya kamata su yi a gona. Sannan in ka gama a cikin wannan akwai manhaja, in kana so ka sayar da kayan ma mai siya zai siya ta wannan manhaja. In kana so ka siyi taki za ka siya ta wannan manhaja. Akwai kamfaninnikan kamar su kamfanin MTN da sauran wasu kamfaninnika da suke taimakawa wajen ba su data na intanet da kuma taimakawa a tabbatar an sami network mai kyau a guraren gonannakinsu. So wannan shi ma tsari ne wanda zai taimaka tattalin arziki sosai kuma zai samar wa mutane ayyukan yi. A cikin tsarin muna ba su shi na'urar fasahar zamani wanda ake kira iPad, ana musu horaswa na musamman, ana ba su internet connectivity, ana ba su smart pumping machine na ban ruwa, injin ban ruwa wanda shi ma za ka iya haɗa shi da fasahar zamani. Sannan ana ɗaukan bayanai har na gonar mutum a sa a wannan manhaja ɗin, wanda in mutum ma abin shi ya girma daga gonarka za ka iya sayarwa mutane su zo daga wani gu su siya, ka haɗa su haɗa ka da wanda zai je ya ɗauko kaya, ba sai ka sha wahalar zuwa kasuwa ba.
To na san ayyukan ko tsare-tsaren suna da yawan gaske wanda aka fitar da su domin a cimma burin da ya sa gwamnati ta kafa wannan hukumar, ko don ƙara sa ido da taimaka al'umma su ci moriyar fasaha ta zamani. Amma na ga a wani ɓangare na ayyukan ku ana ba da guraben karatu, ana baiwa mutane ayyukan yi ta hanyar yanar gizo ɗin, kuma kamar akwai rumbu waɗanda wanda mutane za su shiga su karantu littattafai duka dai akan wayar tarho ko kuma tsari na wannan intanet. Za a ƙara haske kamar ta ina mutane suka ci more wannan shigowar da kuke yi na ba da gudunmawa ta musamman wurin bunƙasa ilimi da kuma samar da ayyukan yi.
To, a ginshiki na biyu a cikin bakwai ɗin da na faɗa ma na wannan taswira tamu shine abin da muke kira digital literacy and skills. Ya za a yi mutane su sami ilimi na shi fasahar zamani? Ilimin guda biyu ne. Duk wani abin da aka yi shi da fasahar zamani sai kana da ilimi za ka iya amfani da shi. Sai ka san yadda za ka iya buɗe wayarka ka shiga wannan shafi nasu ko manhaja ka buɗe ka yi amfani da shi. Sannan kuma akwai ilimi wanda zai baka kai ma ka ƙirƙiro manhajarka. So don haka a wannan tsari sai muka fitar a kan duka ɗan Najeriya ya kamata ya samu moriya na wannan ilimin. Ko ilimin da zai iya amfani da na'ura sannan ya samu moriyar fasaha tattalin arziki na fasahar zamani, ko kuma ilimi wanda zai taimaka masa ya ƙirƙiro wata manhaja wacce zai zama an yi ta a Najeriya kuma 'yan Najeriya suna amfani da shi. So muna da tsari daban-daban da muke bi wajen yin wannan. Muna da tsari na scholarship da muke baiwa mutane su je su yi karatu ko a waje ko a cikin gida. Ya danganta da irin mutum mai zai karanta. In ana yi a cikin gida, yawanci mun fi kaiwa cikin gida domin mu ƙarfafa jami'o'inmu na nan ma. So amma akwai abubuwan da kuma wani dole za ka ga sai an je waje, shi ma muna biya mutane su je waje. So kuma kwanan nan sai muka fitar da wani tsari da muke kira Technology Innovation and Entrepreneurship Support Scheme. Saboda haka ga yawanci tun da mu abin da muke so mu cimma ya mutane za su yi amfani da fasahar zamani wajen bunƙasa tattalin arzikinsu. So za ka ga wani lokacin muna samun matsala, mun kai mutum ya yi masters ko ya yi digirin digirgir PhD ya dawo, amma sai ka ga yana neman aiki.
To akwai yara haka wanda su kuma suna da wata fasaha da Allah ya hore musu, wanda su abin da suke so a kai su gunda za a musu horaswa na musamman inda za ta taimaka musu su canja wannan tunanin nasu zuwa wani manhaja ko kuma wani device na fasahar zamani. So sai muka fito da wannan tsari inda muke kiransu su zo, kowa ya faɗa mana me yake da shi. In mun faɗa, akwai abubuwan da ake kira IT hubs, irin gurare ne wanda na fasahar zamani wanda mutum Rumbu ne na fasahar zamani.
Kamar rumbu ne.
Za ka je ka ce kana tunanin za ka ƙirƙiro waya, sai su ce ma, to ai wannan tunanin naka ba waya ya kamata ka yi ba, kamata ya yi ka yi ko drones, irin jirgi da yake tashi ba mai tuƙa shi, ko kuma kamata ya yi ka yi kwamfuta ko wani abu daban. Saboda haka ga mutum yana tunani, amma saboda babu wanda zai ɗan yi mentoring ɗin shi, zai daidaita tunanin shi, sai ka ga bai cimma abin da yake so ya cimma ba.
Ne zai daidaita tunanin shi.
So sai mu kai su irin wannan gu a daidaita tunaninsu, a musu horaswa na musamman. In an gama kuma sai su ɗan yi aiki na wani ɗan takaitaccen lokaci a gun domin su sami wannan na hannu, su sami skills na hannu sosai. Daga nan sai mu zo, akwai abin da muke kira startup voucher, mu ba su wani kati ne. In mun ba mutum wani, zaka ga bayan an gama wannan bashi da kuɗin da zai kama office. In mun bashi wannan katin, akwai guraren shi ma da zai je wanda in ya ba su sai su bashi ɗan gun da zai zauna ya rinka meeting da sauransu, ya fara business ɗin shi. So daga nan akwai ɗan kuɗi da muke bayarwa shi ma wanda zai taimaka mutum ya yi wannan abin na idea ɗin nashi ya fasaha shi ya sa shi A zahiri a gani.
Fasaha shi ya sa ta a zahiri ke.
So wannan yana cikin abubuwan da yake. Sannan kuma akwai horaswa da muke yi wa mutane masu buƙata ta musamman kamar guragu, makafi, duk akwai training, horaswa na musamman su ma da muke musu, mu ba su na'urori na musamman da za su iya ayyukansu. Sannan muna yi wa mata ma irin horas wannan. Idan an horar su, za a nuna musu yadda za su yi amfani da fasahar zamani wajen bunƙasa kasuwancinsu. Kamar akwai wata mata da muka taɓa mata wannan training, ya ta kusan shekara 50, kuma kuli-kuli take sayarwa, ba ta yi wani karatu da yawa ba. A training ɗin nan ta koya ashe za ta yi amfani da su WhatsApp, su Facebook ta sayar da kuli-kulinta. Sai zo a maimakon sai ta yi tafiya mai nisa, a nan za ta sa mutane su ga ta, ba su nambar bankinta, su tura mata kuɗi, ta tura musu. So kaga wannan ya bunƙasa, ya sa abubuwan da take sayarwa ya ƙaru. Sannan yara ma 'yan primary da 'yan secondary, akwai horaswa na musamman da muke musu su ma tun lokacin, mu gane wanne baiwa ce Allah ya hore musu, wanne fasaha ne ko tunani suke da shi, da za a daidaita musu tunanin nan nasu ya taimaka su fito da wani abu. So da muka fara wannan, sai muka ga training ɗin in an zo za a yi, mutane 'yan Najeriya suna da yawa. Sai muka ƙirƙiro da wanda ma mutum za ka iya zuwa ka yi online training ɗin.
Wato ta yanar gizo za ka yi wannan karatu.
Ta yanar gizo, za ka shiga ka yi karatu, ka yi komai, wanda a cikin shekara ɗaya zuwa ɗaya da rabi daga lokacin da aka yi lockdown last year zuwa yanzu, mun yi wa mutane sama da 40,000 training a wannan. Sannan akwai kuma wanda muka fito da shi kwanan nan shi ma, wanda ake bi state state. Mun fara da jihohi huɗu yanzu. Kowace jiha mun yi training ɗin mutane sama da 500 yanda za su yi amfani da fasahar zamani wajen ayyukan yau da kullum, yanda za su yi amfani da fasahar zamani wajen sai da kayansu online, da kuma yadda za su yi amfani da fasahar zamani su yi create abin da ake kira da digital content creation, irin bayanai da za a sa a manhaja.
Wato su ƙirƙiro wata manhaja ita To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ƙara duba irin moriyar da mutane 'yan ƙasa waɗanda ba su ma je makaranta ba ko ba su yi zurfin ilimi ba, amma suna da hikima ko wata ƙwarewa ta musamman da Allah ya ba su domin Amfani da ilimi na fasahar zamani wurin bunƙasa rayuwarsu da samun kuɗin shiga, ko?
To.
Masu kallon da sauran mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan za mu dawo, za mu ƙara ci gaba da tattaunawa da Kashifu Inuwa na hukumar nan da gwamnatin tarayya ta kafa ta bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗingin Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattauna abubuwan da suka shafi amfani da yanar gizo ko fasahar zamani, wato intanet ko IT, domin samar da ayyukan yi ko bunƙasa kasuwanci ko ma fara kasuwanci. Hama ka faɗi wata mata 'yar shekara kusan 50 da ta yi amfani da kimiyyar zamani wurin sai da kuli. Wannan da farko sai mutane su ta mamaki ya za a yi wannan abun yanar gizo ta taimaka wurin saidawa, amma da kai bayanin cewar yanzu maimakon ta fita kasuwa tana talla ko gaban gidanta ta zauna, daga cikin ɗakinta ma za ta tallata wannan abun, a biya ta kuɗi, har ita ma ta aikawa wanda ya saya kayanta tun ma ba su ma haɗu ɗaya mutum da mutum, ba su ma san juna ba. Akwai wasu irin haka da wannan tsarin yake taimakawa wurin samar da ayyukan yi ko kuma bunƙasa irin ƙanana ƙananan sana'o'in da ake ganin kamar ƙanana, amma sai su samu bunƙasa saboda ilimi na fasahar kimiyyar nan.
So akwai tsarurruka da yawa da muke bi. Shi cikin ginshiki na uku a cikin wannan ginshiƙai bakwai da muke da shi shine abin da muke kira digital innovation and entrepreneurship. Ya za a yi mai amfani da wannan fasahar zamani ta zaburar da mu mu fito da wani abu sabo da da babu shi, wanda zai taimaka a samar da wani aiki inda babu aiki, ko kuma inda da akwai a samar da wani sabon aiki da da babu shi. Shine abin da ake kira da entrepreneurship, wanda kuma wannan yawanci yana kula da haka ƙananan ayyuka ne, wanda muke kira small and medium enterprises ko kuma startups. Yawanci a harkar fasahar zamani mun fi ce musu startups. Startups ana nufin wanda ya fara na farko. Yawwa, so a cikin tsarurrukan nan muna da abubuwa da yawa da muke yi, amma abin da muka fi mai da hankali shine ya za a yi a sami abin da muke kira innovation ecosystem. Shi ecosystem, a samu wani yanayi wanda ni da kai da sauran mutane za mu iya zama tare, mu duba tunaninmu, mu fitar da tsarinmu, kai da basira da Allah ya baka da wanda Allah ya bani, ko kuma kai kana da wani hali na maybe ka san abu da iliminka, ni kuma ina da kuɗi, ta ya za mu haɗu mu ƙirƙiro da wani abu sabo? So da yi wannan akwai tsarika daban-daban da muka fita. Akwai kama abin da muke kira digital job creation centers, wanda muna zuwa.
Wato cibiya ce ta ƙirƙiro ayyukan yi
na fasahar zamani. So abin da muke a wannan cibiya, muna zuwa wani lokacin mu gina, wani lokacin in akwai gina mu ba da na'urori masu ƙwaƙwalwa, mu ba da intanet, mu ba da irin su solar energy, su inverter, irin wanda ko babu kusan komai dai, har da su janareta da su kujeru, komai za mu gyara gun mu haɗa shi sosai.
Sai mu samu mutane mu musu horaswa na musamman, sai mu damƙa wa mutanen gari ko na anguwa a hannunsu a kan su zauna a junansu, su san yadda za su na gudanar da wannan abubuwa, kuma gun ya zama kamar wani dandali da za a haɗu masu fasaha daban-daban su rinka musayar Hikimominsu.
musayar hikimomi da dabaru.
Sannan daga nan sai su ƙirƙiro abu su siyar. So wannan ɗin sai muka kamar a bisa bincike da muka yi a duniya, yawanci duka ƙasashen da suka ci gaba ta hanyar fasahar zamani sun ci gaba ne saboda irin wannan abubuwa. Kuma yadda suke, akwai wasu ƙungiyoyi da suka ware guda biyar zuwa shida. In kana so ka samu wannan ya nasara sosai, ya kamata ka kawo su su zauna tare. Akwai kamar group na universities ko kuma higher institutions, saboda in kana magana fasahar zamani, kana maganar abubuwa ne na ilimi na ƙwaƙwalwa, wanda su kuma waɗannan manyoyin makarantu a nan ne ake horaswa na musamman a bai mutane su san ilimi. So amma wani lokacin sai ka ga wasu ilimin da suke bayarwa tsohon ilimi ne wanda bai yi daidai da na zamani ba. Mutum ko ya yi, in ya zo sai ya sake, ko kuma ba ka iya amfani da wannan ilimin ba ka sama wa kanka aikin yi ba. So na biyu shine abin da ake kira su kamfanoni haka ko kuma ma'aikatu dai, wanda in mutum ya gama karatu su za su ɗauke shi a aiki, ko kuma in ka ƙirƙiro da abu su za su siya a gunka. Su ma ya kamata a ce suna zuwa irin wannan dandali domin su san mutanen da suke gun, su san me suke so domin su ƙirƙiro musu irin wannan. So sannan muna son irin masu hannu da shuni su ma su rinka zuwa irin wannan gu, saboda kasuwanci ne ai. Idan kai kana da fasaha, baka da kuɗi da zaka wannan bunƙasa wannan fasahar taka, ni ina da kuɗi, sai mai haɗin gwiwa, kai ka kawo fasahar ka, ni in kawo kuɗi na, sai mu zo mu fitar da wani abu da za mu siyar, kowa ya ci riba. So sannan akwai gwamnati, yawanci irin ta taimaka wajen samar da irin wannan gurabu, da kuma idan buƙatar wani doka ko fitar da wani tsari da gwamnati za ta yi, sai ta yi ita ma. So sai na biyar, shi kuma akwai kamar masu watsa abubuwa, kamar ku 'yan midiya kenan, ana buƙata domin ku tallata, saboda in kai abu dole sai ka yi marketing. In ba ka yi marketing ba, ba wanda zai sani. So shi yasa muke yin wa'annan a gurare da yawa, musamman guraben da na karkara inda mutane ba za su iya yi da kansu ba. So a kuma manyan makarantu akwai abin da muke kira Innovation and Incubation Park, wato shi ma babban dandali ne wanda shi in ka zo bayan ka yi tunanin ma a gun za ka iya kirkirowa abin da kake so ka yi, saboda akwai kamar su 3D printer da muke bayarwa, akwai PCB machine wanda za ka yi zana abin da kake so ka yi, ka tura ita wannan printer ta ma printing. Za ka iya yin su waya a gun, za ka iya yin agogo, ka zana, ka yi printing, ka yi komai, wanda muna da shi a kowanne shiya na ƙasar nan guda shida da muke da su. Muna da wani a nan Abuja, shi ma babba, wanda muke amfani da shi.
Amma akwai wani tsari da kuke bi na tabbatar da cewa al'umma suna zuwa waɗannan cibiyoyin kuma suna cin moriyar tsarin da aka fitar da shi domin su bunƙasa kasuwanci kuma su samu ayyukan yi?
Na farko akwai tsarurruka guda uku da muke bi. Na farko, in mun gama muna damƙa shi a hannun al'umma su gudanar da shi. Na biyu kuma muna aiki da wasu manya-manyan ma'aikatu na duniya, kamar akwai makarantar nan da ake kira Massachusetts Institute of Technology wanda take ƙasar America, wanda tana ɗaya daga cikin makaranta da tafi ƙwarewa a duniya wajen harkar fasahar zamani. Muna aiki tare da su mu ga mun tabbatar da ya aka yi su a America nasu ya aiki, da kuma sun taimaka wasu ƙasashen duniya ma ya yi. So mun kawo su su taimaka su Fitar mana da tsarin da za mu bi a Najeriya wannan ya aiki. Sannan akwai wani kamfani shi ma na ƙasa America ne da ake kira Mass Challenge. Yanzu shi ma muna aiki da su wajen taimakawa matasanmu masu fasaha na yadda za ka zo ka sa wannan fasaha taka akan tsari mai kyau, har ma yadda za ka zo ka iya bayani ga 'yan kasuwa masu sa hannun jari su sa hannun jari, kuma in sun ga fasahar ma tana da kyau, yanda za su taimaka ma kama siyar a ƙasashen duniya ba a Najeriya kawai ba.
Yanzu menene ƙalubalen da kuke fuskanta wurin bunƙasa wannan tsare-tsaren da gwamnati ta sa ku kuma kun yi nisa, ganin cewa yanzu kusan ɓangaren tattalin arziki a Najeriya ana ta kuka cewa abubuwa sun yi tsanani?
To, babban ƙalubale da muke fuskanta shine na wayarwa mutane kai na yadda za su fara tunanin ita wannan harkar fasaha zamani ba abu ne da kawai za ka yi amfani da shi ka je ka yi ta chatting ba ko ɓata lokaci a kafafen sadarwa na zamani ba. Abu ne da za ka yi amfani da shi ka rinka samun kuɗaɗen shigowa. Kamar ko masu zuwa kafafen sadarwa na zamani, idan kana da mutane da yawa da suke bibiyan shafinka, za ka iya karɓan kuɗi ka rinka musu talla na abubuwa a wannan. So mutanenmu ya kamata kansu ya waye, su gane wannan abin amfaninsa na amfani da kafafen sadarwa na zamani. Ka samu mutane da yawa suna bibiyan shafinka domin ka rinka samun kuɗi. Su kansu kamfaninnikan sadarwa na zamanin ai ta haka suke samun kuɗi, saboda za su ce kyauta ne, amma ba wai kyauta ne ba, suna amfani da mu ne su siyar mana abubuwa, su mana talla. So ta haka suke making, suke samun kuɗinsu. Don haka mu ma mutanenmu kansu ya waye, su gane fasahar zamani za a yi amfani da ita ne wajen samun kuɗi, ba wajen ɓata lokaci da wasu abubuwa ba. Sannan kuma mu gane ya za a yi mai amfani da fasahar zamani mu fito da sababbin abubuwa na hanyar shigowar kuɗi ko na yadda muke aikinmu da sauransu. Kamar misali, in ka duba wannan kamfani na Uber, abin da muka koya a shi shine ba wai mutane ba kawai mutum yana so mai mota ya zo ya ɗauke shi daga nan gun ya kai shi nan ba. Zai baka shi bayanai ne na wa zai ɗauke ka, a ina zai ɗauke ka, nawa za ka biya shi, ya sunan shi, ya motar shi take tun kafin ya zo. Sannan za ka iya samun wannan bayanai ka ajiye, gobe in kana so ka kirawo shi. In ka duba kuma a tsarin da suka zo da shi, shi ake kira da platform business. Su ba su suke da motoci ba, sun zama kamar su ne kamfani na taxi a duniya, eh, amma ba su da mota ko ɗaya.
Kamar 'yan kamasho ne.
Su ne babban kamfanin taxi na duniya, amma ba su da mota ko ɗaya. Kamar ko Facebook a duniya shine babban kamfani na media, amma Facebook baya rubuta news. Ni da kai mu muke rubuta mu sa su tallata. So za ka ga shi fasahar zamani wani abu ne da zai ba mu wani dama mu kawo da abin da duk wani abin da ka yi tunani za ka yi amfani da fasahar zamani yanzu ka sa ya zama reality, abin da da ake ga Ya tabbata.
dama Ya tabbata.
Za ka ga abu da yawa da idan maybe mutumin da shekara 20 ya mutu, in ka da shi duniya yanzu ka faɗa mashi abubuwan da suke faruwa, ba zai yadda ba. Kana na yanzu sai ka yi magana da mutum yana Amerika ko ƙasar Saudiya, kana ganinsa yana ganinka. Shekara 20 baya baya yin haka. So irin wannan ya taimaka ya mu kawo da wasu tsarika daban-daban da zai bunƙasa tattalin arziki. In ka duba a duniya duka, tarihin ƙasashen da suka ci gaba, irin wannan hanyar suka bi. Ƙasar Amerika shekara 100 da ta wuce tana ƙangin talauci sosai, mutane suna shan wahala. Abin da ya fitar da su irin harkar fasaha ce ta zamani. Kamar akwai Henry Ford wanda ya zo ya fito da motar Ford. Da mota za ka ga kamar jirgin sama ne. Ya zo ya ce mai wanne hanya za a bi a fito da mota kowa ya samu.
Wannan sai taimaka aka samu ayyukan yi da yawa. Akwai Isaac Singer wanda ya yi keken ɗinki. Wa'annan suna cikin wanda suka sa America ta fita daga ƙangin talauci. A kwana-kwanan nan South Korea, shekara 30 baya South Korea suna talauci, amma yanzu South Korea suna tsaye ga cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki saboda kamfani uku su suka taimaka musu. Akwai Hyundai, akwai Kia, akwai Samsung. Su suka taimaka suka fito da ƙirƙiro wasu abubuwan da ya samar da ayyuka ga mutane da yawa. So mu ma muna so mu ga abin da ya sa muke yin wannan ecosystem ɗin, ta ya za mu taimaka wa mutanenmu su fito da wani fasaha da za ta taimaka ta sama mutane da yawa aiki. Sai ka ga duk wannan maganar tattalin arziki, maganar man fetur, duk za mu manta ta, saboda ita harkar fasahar zamani abin da yake cikinta ya fi duka wani tunanin wani ma'adanin ƙasa da sauransu da mutane suke yi, saboda abu ne da baya taɓa ƙarewa. Man fetur in kai amfani da shi zai ƙare, amma fasahar zamani in kai amfani da data za ka samu wasu datan ne da zai ƙari da yawa. So ita ma nan ka sake amfani da ita, wata za ta sake samu. So babban wannan ɗinmu shine mu yanda za mu wayar wa mutane kai su san yadda za su rungumi wannan harkar fasahar zamani, su yi amfani da ita wajen kasuwancinsu, sannan kuma mu taimaka waɗanda suke da tunani mai kyau, mu sa su a seti su zo su fitar mana wasu abubuwan da za su taimaka su samu a samu ayyuka da yawa a Najeriya, kamar irin mu samu irin su Samsung ɗin mu ma ko su Kia, wanda in an same su za su canja abu da yawa a ƙasar nan.
To kafin lokaci ya halinsa, ina so ka ɗan ƙara wa mutane bayani akan hikimomi da za su iya amfani da su wurin samar wa kansu ayyukan yi, ba sai sun dogara ga gwamnati ba, ba sai sun dogara ga kamfanoni ba. Daga cikin gidanka ko cikin ɗakinka za ka yi amfani da wannan tsari na yanar gizo ka fitar da wani kasuwancin da komai za ka iya samu a cikin ɗakinka, ba ma sai ka fita waje ba.
To abin guda uku ne wanda shi muke kira kamar source of inspiration. Da Hausa ban san me zan ce mashi, abin da zai harzuka ka kai wani abu. Idan ka duba wannan abu guda uku, komai kake so ka yi za ka yi kuma za ka yi. Na farko akwai abin da ake kira ubiquitous data. Shi data ɗin nan, bayanan nan da ake yana nan dewa. Duk wani abin da kake so ka sani, in ka nema za ka sani.
Kamar in ka tambayi cewa yaya zan iya yin keken ɗinki, ko ya zan koyi ɗinki, ko ya zan koyi aski ko gyaran takalmi, kana nuna akwai wani wuri da za ka rubuta wannan sai a hiddo maka da abubuwan da za ka buƙata na wannan abun ko?
Da akwai, in ka shiga intanet ko su YouTube duk wannan za ka samu. To amma ba ma haka nake nufi ba, ina nufin misali yanzu ina so na ƙirƙiro wani manhaja na siyar ma, ya kamata in san in na ƙirƙiro za ka siya, ko kuma in san menene matsalar ka, me kake so da zai taimaka ya kawo ma wani mafita, sauƙi bisa matsalarka.
Sauƙi.
So ya kamata in samu wasu bayanai a kanka. So wannan data ɗin da nake bayani shine kamar misali yanzu irin su Facebook, su Google, abin da suke yi suna karɓan bayanai ne a kanmu. Misali yanzu idan na tura ma abu a Facebook ka gani ka yi liking, ko kuma idan ka zo kana duba ka ɓata minti 2, sai su ga to kana son abin shi yasa ka yi minti 2. In ka ci gaba ka ga wani baka duba ba, za su san baka so. To sai su yi packaging wannan, sai su tattara bayanan, sai su yi abin da ake kira to predict your future, me kake so.
Tattara bayanan. Su yi hasashe.
Hasashen, yawwa. So based on wannan, in ka sake koma Facebook sai ka ga sun kama talla na wani abu. Za ka ga abin ka yi tunaninsa a zuciya, amma ba kawai sai ka ga sun nuno ma.
Irin wannan da ka nuna sha'awa.
So irin wannan shine misali yanzu duk abin da nake so na yi daga ɗakina ko daga ofis ɗina, zan iya samun bayanai a kanka, in san me kake so ka yi, Sannan me zan iya yi da shi wannan fasahar zamani domin in sama kaina wani abin nan ɗin shigowa, kuɗaɗen shigowa? Kamar zan baka misali, a lokacin da ake abin lockdown na corona, akwai abin da muke kira innovation challenge, irin mu cewa matasa masu fasaha su fito da wasu abubuwan da suke Gasa, eh.
fito da gasa haka ne.
A ciki akwai wanda ya yi wata manhaja da ake kira My Clinic. Manhaja ce fito da ita a lokacin mutane suna tsoron zuwa asibiti, sai fito da manhajar na wanda kana gidanka za ka danna ka ce kana so ka ga likita na kaza, sai ya haɗa ka da likita. Likitan ya tambaye ka me yake damunka, kamar bayani in kana inda buƙatar ka je ka wannan gun laboratory for test, Wurin gwaji, a gwaji, likita sai ya faɗa ma sai ka je.
wurin gwaji.
Su ma in ka ya haɗa ka da su, za ka iya cewa su zo gida su ɗauki abin da suke so su gwada, ko kuma ka je ka ba su. In sun gama sai su zo su sa sakamakon a cikin manhajan nan, likita ya duba ya ga ya bai mutum magani. So kaga wannan ya yi amfani da bayanan da yake da shi na mutane, mai mutane ne ba sa so, sannan sai amfani da abin da ake kira unlimited connectivity. Duk abin da kake so yanzu ka haɗa shi da fasahar zamani za ka iya. Mutum za a iya sama abu da zai ɗau bayanai a jikinka ya tura. Misali, irin agogon nan da muke amfani da shi, smartwatch, yana ɗaukan bayanai har na bugawar zuciyar mutum, na yanda har ma wannan yawan Gudun jini da yawan iskar mutum zai iya ɗauka ya tura.
gudun jinin mutum.
In kana so ka yi connecting to nan ɗakin, ka san menene temperature ɗin, da zafi ko ba zafi, ko inda hayaƙi, ya fitar da bayanan duk za ka yi. So wannan connectivity, duk abin da kake so ka yi connecting zai taimaka ma. Sai na uku, akwai computing power. Duk abin da kake so ka sarrafa da shi na'ura mai ƙwaƙwalwa, akwai wannan. To abin ukun nan ya sa kuma abubuwan nan sun yi araha. Duk inda kake za ka iya samun su, za ka iya amfani da su ka fitar da wani manhaja naka ko ka fitar da wani abu sabo. Saboda zan iya baka misali, shekara 20 da ya wuce da a Afirka yawanci ba mu amfani da wannan wayar hannu. A lokacin akwai bayanai da ake cewa yawan waya na wannan landline da yake Manhattan a America, a New York, ya fi yawan duka wayoyin da suke Afirka. Lokacin da Mo Ibrahim ya zo ya ce yana so ya kirkiro kamfanin waya a Afirka, mutane da yawa suna mashi dariya, ai in ya zo ma ba zai ci riba ba, Afirka ma mutane suna tunanin cin abinci, wa zai siyi waya? So amma shi tunanin da ya lokacin sai ya ce ai akwai 'yan Afirka da yawa da suna rayuwa a birane amma iyayensu suna ƙauyuka. Idan mutum yana so ya yi magana da iyayen shi, wani sai ya yi tafiyar awa 5 ya je shi ya yi magana, wani sai ya shiga mota ya yi waye, kuɗin da zai ɓatar yana da yawa. Amma idan akwai wayar hannu a gun mahaifan shi, duk inda yake, duk sanda yake so ya magana da su, zai buga ya kira su ya magana.
Kuma shi zai sai musu wayar ma domin ya samu sauƙin wahaloli.
Ya kai musu. So za ka ga lokacin da Mo Ibrahim ya zo ya fara wannan, mutane da yawa suna ga ba zai nasara ba, amma a cikin shekara kaɗan, 3 zuwa 4, sai da ya je ƙasashe 13. Aka zo yawan waya da take Afirka tafi wanda take America. Mutane da yawa, tun ana sayan SIM card a 30,000, 50,000, ya dawo kyauta ne. So irin waɗannan su ne abin da muke encouraging mutane su yi. Sannan kuma shine abin da muke kira market innovation, irin ka yi Ƙirƙiro kasuwanci da wanda babu shi, ka yi amfani da shi na'ura mai ƙwaƙwalwa ka ƙirƙiro wani sabon kasuwanci wanda zai sama mutane aikin yi, ya sama a ƙasa kuɗaɗen shigowa.
Wato ƙirƙiro kasuwanci.
Saboda a yanzu maganar da muke, wannan harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa da fasahar zamani, abin da Najeriya take samu ta harkar ya fi abin da muke samu ta harkar man fetur.
To da wannan bayanan na Kashifu Inuwa, shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwar zamani ta ƙasa, wato NITDA a turanci, muka kawo ƙarshen shirin na Ina Muka Dosa. Ina da sauran abubuwa wurin guda bakwai da na tsara wanda ban kai gadira ba, amma insha Allah na san nan ba jimawa ba za mu sake zuwa mu sake warware waɗannan bayanan masu muhimmanci ga bunƙasar tattalin arziki da kuma rayuwar al'ummar Najeriya. A madadin shi da duk waɗanda su taimaka shirin ya tabbata, ni Umar Faruk Musa ke muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Za mu kawo wannan shirin a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng, ko idan aka je a YouTube aka rubuta Ina Muka Dosa, za a ga wannan shirin da irin da wasu shiri irin sa na baya da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.
Ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.